Haka Allah ya halicce ni ko a'a na ya kasance a halittar. Annabi sai ya yabe shi, ya ce lokacin da ‘yan uwanka suka taho sai suka zo buhu ba su shirya, amma kai sai da ka tsaya ka yi abin da ya kamata, ka zo cikin natsuwa. Don haka hayyan wa mayitan sallallahu alaihi wasallam wannan ladabi ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Wannan ladabin yana nan halin rayuwar manzon rahama da halin ya koma wurin Allah, to ana neman wannan. Da haka in an tafi, kakka tahi da ka tsaya ka yi shiga mai kyawu, ka natsu, ka yi wanka, sannan ka taso mu masallacin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani wuri da aka ce babu sala, ina magana da maza maniyata, zan zo ga na mata. Shi wannan babu salam, yanzu wanda ya san wanda yake shekara 10, babu salam sai an nuna maka shi. Saboda abin da ka faru a yanzu Madina da Makka, in kai shekara 2 ko 3 to sai an nuna maka wani baka tai ba. Yanzu Madina masallacin sun buɗa shi, sun ƙara gates ƙoyi da baka sani ba da. Yanzu babu salam ta zama ƴar ƙarama, an ƙara buɗe wasu ƙoyi da ita, wanda in ba ka lura ba to sai ka zo ma ka wuce. An ƙara masallacin Madina, aikin da aka yi, an ƙara toilet, an ƙara ni, wanda wurin ya canza. Don haka kamar da muka sani, wajibi ne yin ladabi da biyayya da ɗa'a ga shugabanni. In za a tafi, to alhamdulillah wani ɗin ga ba wani yawa akwai ba, kuma ga shi na ji ita hukumar alhazai tana tsari wadda za a tahiya gurin da ake hanji, shi ma ya kamata a Madina a fara wannan, a taika mutane a nuna musu wurin, don ba haka ne wani sai ya waɗa wata ƙofa bai sai ba ita bace. To wannan babu salam ita ce ta yi sauƙi ga mai ziyara kai tsaye. Sai dai mu sani saboda yawan mutane, to akwai lokutan da yake da cunkoso da yawa. To idan an ka taho wannan ƙofar babu salam, ina fata ana biye da ni. To akwai ladubban shiga masallaci. Shi ladubban shiga masallaci da wanga masallaci da annan gabanmu da na Madina da na Makka duk guda ne. Za ka shiga dama lokacin da za ka zo babu salam, ka yi alwala, ka yi ni, ka yi alwala. Macen da take cikin al'ada to ba za ta shiga ba, za ta zauna a nan masauki. Idan an ka taho da alwallan nan za ka shiga masallaci. Abinda sunna ta tabbatar, a kowane masallaci na duniya za ka fara gabatar da ƙafar dama. Za ka gabatar da ƙafar dama, sai ka ce bismillahi, bismillahi. To wannan akwai addu'o'i daban-daban cikin waɗanda masu sauƙi. Bayan ka ce bismillah, sai ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin wa sallim. In ka ƙara ana so kuma Allahumma ftahali abwaab rahmatik, Allah ka buɗa man ƙohin rahamarka. Wagga addu'a tana cikin addu'o'in da aka ruwaito manzo rahama na yi in zai shiga masallaci. Kowane masallaci na jaddadawa, kowane masallaci na hamsu salawatu ne, na juma'a ne, in dai za ka shiga to haka aka yi. To shi ma can masallacin manzo rahama sallallahu alaihi wasallam haka za ka shiga da shi. Kada cuɗe rai wasu in sun zo a ta ture rainiya, mutum ma bai an karɓa sai ya ganin shi masallaci. A ya samu natsuwa lokacin da zai shiga ƙofar, ya yi ƙoƙarin gabatar da ƙafar dama, ya gabatar da ƙafar dama, ya yi wannan, ya yi salati ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, kuma ya roƙa in ma ba ka iya larabci, ka ce Allah ka buɗa man ƙoyin rahamarka. In kana larabci yayi, Allahumma ftahli abwaab rahmatika, Allah ka buɗa man ƙoyin rahamarka. Haka aka shiga wannan masallaci da na Makka da na ko'ina. Yayin da mutum ya shiga cikin masallacin, To akwai gaskiya yanzu cunkoso wanda yake yana hana ma in masallaci ya cika, su askarawa ba su bari don mutane su wuce don ana gudun mutuwa. To in tana yiwa da mutum ya shiga sai ya koma wani gehe, in ya je gehen nan sai ya tahiyatul masjid. Ba a wucewa kai tsaye zuwa kabari, ba a wucewa kai tsaye zuwa kabarin manzon rahama. In ka shiga masallaci shiga ta farko, to tahiyatul masjid akai, ita ce gaisuwar masallaci, karanci raka'a guda biyu. In ka samu dama, ana faɗin wannan don wanda adda dama, akwai rauda, wani wuri ne tsakanin gidan manzon rahama da mimbarinsa, ya ce baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil janna. Tsakanin masa abin nan gidan manzon rahama da mimbarinsa akwai wani wuri za a kafa ɗin ma ta musamman ce. Wannan wurin dausayi ne cikin dausayin aljanna. Da haka idan baka samu dama ba, to ka bari tun da insha Allah za a yi kwana 4, 5, 6, ka yi kirda don wannan lokaci. Wani lokaci irin ƙarfe 1, 2 na dare ka zo ka shiga raudar in baka samu dama ba. Amma dai in ka shiga masallaci, farko farko abin da aka yi gaisuwar masallaci aka yi, ƙaranci raka'a guda biyu, Fatiha da sura, Fatiha da sura. Babu abin da ya zo na cewa ga abin da za a karanta, ka dai karanta ta Fatiha da sura da ta sauƙaƙa. Haka ma raka'a biyu, Fatiha da sura ta sauƙaƙa. To sai ka yi wannan, da ka ƙare to sai ka sa ka tafi zuwa inda kabarin manzo rahama yake. In kana iya karanta larabci za ka ga sun yi bayani, amma fa ina ƙara nanatawa, jama'ar duniya suka taru. Don haka wani lokaci ba ka iya samun kusanta, sai dai a gargaɗo ku kuna tafiya, ka yi ƙoƙari abin da ya sauƙaƙa ka yi, sai ka fuskanto daidai kabarin manzo rahama. Mafi sauƙi da hadisin da ya inganta, Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, wanda yake in ya zo ziyarar kabari to ya yi mana sauƙi, zai ce assalamu alaikum ya Rasulallah, haka ya ka tsaya, sai ya matsa gaba, assalamu alaikum ya Abubakar Siddiq, sai ya matsa gaba, assalamu alaikum ya abata, ma'ana mahaifinsa Umar, sai ka ce assalamu alaikum ya Umaru Faruk. Wannan shine ƙarancin abin da za ka yi, kuma ya yi tun da sahabin manzo rahama abin haka ya kai. In ka ce kai wasu dogon addu'o'i, to wallahi askara ba su bari ka. Kai kanka yanayin, saboda ga wasu sai su ma sun shigo, ga wasu gabanka, ga wasu tsakiya, ana turereniya. To aƙalla kai haka ne ka ɗauke nauyi, ka yi ziyara, ka yi sallama ga manzo rahama, da ka ce assalamu alaikum rasulullah, kawai da ni karanta hadisi da sai annabi ya ce wa alaikum assalam, ya an sama. To wannan da ka yi wannan sai ka hita can ƙofa ta yamma inda za ka yi ta wajen baƙi'a, ba a bari a dawo. Za ka in ka yi wannan to ka yi babban aiki. Daga nan sai ka je baƙi'a. Yanzu baƙi'a ga wanda bai sani ba sai ya ɗauka wani wuri, wani sashe ne ce masallaci. Duk an gyara daga nan masallaci har ka je ka taka baƙi'a, duk kafe duk an gyara wurin, duk mutane za a gansu sassanni ma ƙarƙashin wurin. Amma an kewaye ta. Don haka galibi ga abin da su malaman Saudiya suka fahimta, mata ba su irin ziyarar kaburruka, da haka maza aka buɗe ba. Amma su mata na koma wani gehe tunda baƙi'a yawa gare ta, amma dai ƙohohi da aka buɗe to maza aka buɗe. Ana buɗe galibi baƙi'a da sahe, bayan sallar asuba za a buɗe baƙi'a har kusan zuwa 11 zuwa azahar. Sannan za a sake buɗewa bayan la'asar. Da haka irin waɗannan lokutan da ka yi to in ka dace ka yi wannan Ka gaida manzon rahama, ka yi da Abubakar da Umar, to da ka to in ƙofar nan buɗe take sai ka hau, za ka shiga, za ka ga kaburruka na da na yanzu. Don har yanzu ana rufe mutane hautiya, ba habari ba har yanzu. Sai dai inda sahabbai suke da Fatima ɗiyan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da Usman Affan, nan yanzu ba a taɓa shi, sai dai ana yi can gaba. To waɗanda su sun tahi, in ka tahi cikin irin ƙoƙarin da ita hukumar Saudiya ta yi, ta yi ƙaton allo, allon nan babba, in kana iya karanta da Usman dutse na rawa, ya ka ciya dutse ka tsaya kaza. Annabi ya ce kuma dutsen Uhudu yana son mu muna son shi, in ji manzo. Dutsen Uhudu yana son mu muna son dutse ne amma. To a cikin ai wani yaƙi mai tarihi wanda jaraba ta taho, dama abubuwa haka suke rayuwa, Allah haka ya tsara ta, sai ta jaraba, kuma shi ne gaɗin rayuwa. In ba jaraba ba ma ci gaba. Wajen yaƙin Uhud da wani abu ya shiga an ka kashe sahabbai 70, cikinsu akwai shi baffan manzon rahama Hamza, akwai Mus'ab da sauransu. To wannan manzon rahama da sun karasu ya ce ba a ɗauka kowa a kai shi Madina, nan za a rufe shi nan bakin gehen Uhudu. To wannan makabarta tana nan, amma an kewaye ta, in ka tsaya kana iya hange alamomin kaburka. To nan in za a zo Uhudu ba a ce ka hau duci ba kana jidali, ce an ka tai don kai ma mutanen Uhudu. Ya tabbata ƙarshen rayuwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam sai ya kewaya ya tafi can daga Madina je Uhudu, yamma waɗannan sahabbai addu'a kamar yana ban kwana da rayayyu zai koma wurin Allah. Don haka a tashi a tai can, a tai cikin jama'a, kada ka hita, kada ki hita, a nan addu'ar da ka yi a nan baƙi'a ita ce za ka yi a nan makabartar Uhud. Ka yi sallama gare su, ku roƙi Allah ya gafarta musu. Wannan shi aka nema a yi, ba a shiga ciki, duk an kewaye wuri. To wannan ita ce babban abu a nan Uhudu, za ka yi wannan ziyara wadda manzon rahama da kai ne ya ka tahiya yi. Waɗannan abubuwa in an lura a nan masallaci abubuwa uku ga ita ziyarar manzon rahama da Abubakar da Umar, ga rauda, sannan ga baƙi'a, sannan waje ka tahi Quba kuma ka je Uhudu. Waɗannan su ne ziyarorin mansusa waɗanda nassi ya zo ƙarara a kai. Kuma in abu ya taho wa ya inda amri wani hayi, wannan shi ya tabbata, wanda in ka yi to shi ne aka nema kai. Da ka ƙara akwai wuraren ziyara da yawa waɗanda ake kamar ƙiblataini da sauran wurare duka. To waɗannan malamai sun yi magana biyu. Idan mutum ya yi a kan buɗe ido ya yi, a kan ka ɗauke shi ibada. Amma ibada abin da Allah ya ce da manzonsa ya ce shi ne ibada haƙuri ba wani abu wanda ba shi ba. Yanzu kamar sallah azhar, in ka wuce ka a huɗu ka bata, to haka zai ibada take abin da ya tabbata. Amma in ka yi don buɗe idanu, malamai da yawa sun ce ba da yi, amma kar ka ɗauka akwai wata lada musamman. Na ina magana abin da malamai suka ce shine in ko ka tsaya, akwai babban malami mai madakar Ibn Hajj, ka diba abin da Ibn Hajj da ya tayi yau waɗi ma ya ce shi iyaka na cikin masallaci ya tsaya, ya ce to ta ina ga kabarin annabi, ya ce ina shi na ma ya tsaya ga waɗai nan, shi bai ta ko ina ba. To kaga ka te kana yawon buɗe ido, shi ya kai ka ga masallaci, ga sallah, ga biyan buƙata, ga komi. Sannan daɗin zuwa Madina ga mai hankali ka hanyar ta Aikin haji wallahi dama ce ta roƙon Allah ya mai tawfiki don yin haji na ƙwarai. Kwarai wurin da za ka yi da addu'o'in za ka yi, sai ka sa Allah wanga hajjin zan yi tun da baka yi ba lokacin, Allah ka sa yi makabuli. Dama ce a danki tuno wannan. Kuma ba abin da ya ga Alhaji bayan ya ƙara ziyara ya lizimci masallacin manzon rahama. Sallolin nan bai kai ya yarda su kuce masa. Yayin nafiloli kahin malamai masu ambata ana so ga mai himma kahin ya ban Madina ya karanta Qur'ani ya sabka. Aƙalla ka yi sabka guda na Qur'ani a Madina kahin gaba. Sannan a gurguje a kan ladubban Madina. Ladubban Madina suna da yawa, malamai sun yi magana a kai. Farko dai ka azzama wuri ne mai girma. Wannan wurin na Madina tare da hagun sun saɓanin shin Makka ta yi ko Madina, malamai sun tattauna. Imamu Malik rahimahullah da wasu ahalin Madina sun ce Madina ta yi Makka. Madina ta yi Makka. Ala kulli hal ba shi za mu shiga ba, ya dai nuna maka muhimmancin Madina. Sannan ɗungun kabarin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a Madina yake, shine mafificin bagire a bayan ƙasa. Daka nan sahabbai, ka tuna in kana taya Madina, nan sahabbai suke da manzon rahama. Duk da yake Madina yanzu to harami ya canye ta. Madina zamanin manzon rahama, to harami na yanzu ya canye Madina har ya ma wuce. To amma dai ita ce inda Madina, duk inda an aje ta, to mu kula ladabin Madina da kula da girmama Madina da kiyaye kamar hadisin Sa'ad bin Abi Waqas da waninsa, manzon maka cewa ya Allah, Annabi Ibrahima ya sa Makka hurumi, ni ma na mai da Madina hurumi. Da ita ma Madina tana da hudud huruminta, ba a farauta a ciki kawai da ba a yi Makka. Sa'ad bin Abi Waqas ya kama wani ya farauta cikin haramin Madina, ya anshi abin farauta ce kai haramu. To ka zamanto ko da nan kake a ce wani babba na nan kusa da kai, za ka ji girman sa. Ballantana manzon rahama ne sallallahu alaihi wasallam, ga ka zo birni ne. Saboda girman Madina, saboda girman Madina, manzon rahama ya mata suna haida biyar. Ɗaiba, ɗaibatu, ɗaiba, Madinatul Rasul. Ita Madina in manzon rahama ya hita zai dawo Madina, ya hangi wasu abubuwa na ala Madina, sai ya ci shauki, sai ya buga raƙumi na ya sauri don ya kai Madina. Ita Madina bayan yin sallah a cikin masallacin manzon rahama lunki 1000 ne. Sannan kuma akwai manzon rahama na cewa duk wanda ya mutu Madina yana musulmi, hadisi ingantacce, annabi ya ce zan mai ceto ran tashin kiyama. Zai mai ceto ran tashin kiyama. Annabi ya sifanta Madina, ya ce Madina kalkiyar ka ita Madina duk mutumin banza bai zama Madina. Annabi ya ce kamar zuga zugi take, tana tahiyar da datti. Za ka duk wanda ba na ƙwarai ba da ya zo Madina sai ya tsargo ya batta. Wanda ka gana begen Madina to mutumin ƙwarai ne, in ji manzon Allah. Da haka a cikin Madina nan akwai abubuwa da manzon rahama ya kwaɗaitas na kula. Sannan akwai hadisin Ali ibn Abi Talib wanda Imam Muslim ya rawaito cewa ma a hadasa hadasan, wanda ya warar da wani abu a Madina ko sata ko wani mugun abu, to Allah ya la'antai da abu da dukkan bayan ƙwarai Allah sun la'ance shi. Don haka ashe kaga in ka taye ka shiga taitayinka, ka kiyaye dubba. Duk wanda ya yi wasu abubuwa na asha a Madina, Allah ka tsare, irin masu cewa suna satar guzurin alhazai da sauran abubuwa, to wannan bala'i. Da haka ba a faɗa da zage-zage da abubuwa, duk ka shiga taitayinka.
In ba haka nan ba, wanda ya farar da wani abu a cikin Madina, fa alaihi la'anatullah wal mala'ikatu wan nas ajma'in. La'anta Allah tana a kai ne da ta mala'iku da mutane gabaki ɗaya. Da haka ka yawaita karatun Qur'ani, ka yawaita salati ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ka yawaita addu'o'i a cikin masallacin nan, don addu'o'inka musamman halin sujuda ko ka wata ibada, to ana fatan Allah ya karɓa ya biya buƙata. Kawai da nace ɗazu, a yawaita kuma roƙon Allah tawfiki da dacewa ga aikin haji. Da yawa mutum zai je haji a jujuwaye, to amma kan roƙi Allah dacewa, sai kaga Allah ya ma tawfiki aikin haji nan ka yi shi mabrur. Allah ka sa duk ayi haji mabrur. To wannan a gurguje ga abubuwan suna da yawa, waɗannan shi ya kamata. A ƙarshe ina ƙara jaddada mun mu san inda za mu san abin da za mu kan mu tai, kuma mu zama masu ɗa'a da biyayya ga shugabanni, sawa'un masu jagorancin da malamai, a yi abin da an ce ku aka yi magata. Wallahi malam, ƙasashe da yawa na duniya ba su samu abin da aka yi ajiya. Don yanzu abin da ake ciki, kusan ƙasashe gaba ɗai ba wata hukuma alhazai da ka kawo su ƙasashen. Jiragen yawo iyaka nan Madina, ita wannan ƙasar tana da embassy ta kula da masaukinku, amma ta ku da wacewa a bi ku a muku wa'azi a yi kaza a wallahi babu. Su waɗannan suka ɗauko ku cikin jiragen, in sai ƙoƙari su ɗauki mutum guda ko mutum cikin 1000, su ɗauki mutum guda shi zai wa'azi in ma su yi ƙoƙari. Amma mu muna cikin gata alhazai, maza da mata, an kula da ku a Madina, a taho ana muku wa'azi, a iske ku gida ana muku bayani, ga jami'ai an ɗauka, gwamnati ta ɗauka don jin daɗin ku. Amma da yawa sai ga mutum ya tafiya ta yawo a yi kaza bai nan. To lura kanmu ne ni'ima ya Allah ya mana, wallahi kada abin ya zama akasi, akwai haɗarin gaske ƙwarai. To haka mu lura da wannan, mu yi abin da ya kai mu. Ina roƙon Allah tawfiki gare mu gaba ɗai wa alhazanmu, Allah ya sa ku yi haji mabruri, kuma ya sauƙaƙe muku abubuwan wahala ciki, ya ba ku lada, kuma Allah ya sa a ta yi haji a yi shi lafiya a dawo lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.